الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da darasin da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba kowace ranar Asabar da Lahadi, muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Jiya ba mu samu muka yi karatu ba, sai yau insha Allahu ta'ala. Karatun da gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 35 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau za mu tashi a farkon aya ta 36, fadar Allah: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله، فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون، والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم، أولئك هم الخاسرون.
Na'am, Allah ya ce, إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah suna ciyar da dukiyoyinsu domin su hana addini Allah. ليصدوا عن سبيل الله. أخبر تعالى أن الكفار ينفقون أموالهم ليصدوا عن اتباع طريق الحق. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana labarta mana cewa lalle kafirai suna ciyar da dukiyoyinsu domin su ga cewa sun hana mutane bin hanya ta gaskiya, wanda wannan kuma ta kowace fanni, ba wai sai ta yaki ba kaɗai, a duk wata hanyar da suke ganin cewa idan suka bi za su magance bin hanyar Allah, su hana musulmi bin Allah, to sai sun bi wannan hanya. Yana daga ciki kamar ghazwul fikri, ghazwu al-fikri, a yaki kwakwalan mutane. Musulmi ne a sura, amma a ɗabi'u da mu'amala ba musulmi ba, ko musulmi ne a sura, duk karantarwar musulunci na halal da haramun ba ruwan shi da su. Duka wannan yana daga cikin me irin yaƙin da suke yi domin su ga cewa mutane sun nisanci bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan suna ciyar da dukiyarsu ne domin su hana mutane bin Allah. Ashe mu musulmi mu muka fi dacewa mu ciyar da dukiyarmu don mu ɗaukaka kalmar Allah. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah wanda yake yin yaki don shuja'a ko hamiyya ko makamancin haka, wanne ne ya fi? Annabi ya ce me duk wanda zai yaki don ɗaukaka kalmar Allah shi ne yaki fi sabilillah. Duk abin da za ka yi, ka yi ya zamanto ka taimaka ma addinin Allah ta ɓangaren ikon da Allah ya baka. Sawana Allah ya baka dukiya ne, sai dukiyarka wajen gina addinin Allah. Sawana Allah ya baka matsayi ne, Taimaka ma addinin Allah da wannan matsayi. Ma'ana, kowace hanya dai da Allah ya maka, to akwai kuma wani taimakon da zaka iya bayar domin ci gaban wannan addini. Saboda haka ne addini ya zama to dole sai ya kawo nashi gudunmuwa. Kowa mai ilimi ya kawo nashi, mai dukiya ya kawo, mai matsayi da makami wanda yake da kuma faɗa aji, duka kowa ya kawo nashi gudunmuwa domin ci gaban wannan addinin Musulunci. Idan ba haka ba, su haka hore ba kwanci suke ba. Idan suka fito wannan hanya, idan aka gano, sai su kuma su fito wata hanya daban. Yadda kaga tsarin shaidan da yake bin hanyoyi daidai har guda bakwai ya halaka dan adam, to haka su ma kafirai da yake shaidan ne yake musu wahayi, da taimakon shaidan ne suke aikata waɗannan abubuwa, to shaidan sai ya musu, sai ya aza su kan hanyoyi daban-daban na cewa su ga musulmi ya kauce makarantar Alkur'ani da hadisan manzan Allah. Sai ga gashi musulmi ne, amma yana ra'ayin abin da kafirai suke yi, yana ra'ayin shigar kafirai, yana ra'ayin irin rayuwa na kafirai da sauransu abubuwan da yake suna aikata wanda yake ya saba makarantar Musulunci da ma al'adun musulmi. Sai ga musulmi kuma yana ƙoƙarin ya ga ya yi koyi da su, wanda kuma koyi da su in akan wannan matsala ne. Musuluncinka shine yake gaba da komai ya kai musulmi. Kada ka ji cewa kana musulmi ka bi karantawa musuluncin na wata tozartawa ce ko alama, bal daukakar ka ne. Daukakar ka yana nan cikin bin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Saboda haka a ta hanyar kafafen yada abubuwa, ababen kallo ne da sauransu, ta hanyar intanet zaka ga suna lalata tarbiyyar mutane, ta hanyar ma tele, kai hatta ta hanyar mai abin da yake saka ma yara, ta hanyar da sani mai zaka ga ana ƙoƙarin lalata tarbiyyar yara. So dai gurin su ga cewa mutane sun lalace, kamar yadda Allah ya ce ne: "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a." Su gurin su ga cewa kun kafirce kamar yadda su sun ki Allah, to kuma haka nan ku ki bin hanyar Allah, gobe alkiyama ba mai yi ma wani dariya, fatakununa sawa'an, sai ga an zama ɗaya a cikin azabar Allah. To wannan shine gurin kafirai kowane lokaci, na da da na yanzu. Kamar yadda sun fahimci cewa musulmi matuƙar suna tare da Alkur'ani, to babu yadda za a yi kuma a canza su daga wannan karantarwa. Sai wani daga cikin kafirai ya doki ya yaga Alkur'ani, ya ce: "To Alkur'ani da kuke takaman da shi kenan?" Sai wani ya ce: "Baka da hankali, ai da yawansu sun haddace wannan Alkur'ani. Abin da za a yi, a ƙirƙiro abubuwan da zai mantar da su Alkur'ani da ke cikin kwakwalansu, in ya so ta wannan hanya sai a kawar da su daga hanya ta Musulunci." Shi yasa suke ta ƙirƙiro abubuwa. Idan ka duba yadda ake bata lokaci kan waya, wani sai ya ɗauki sai sati bai ɗauki littafin Allah ba, amma kowane lokaci idanun shi na saman waya, ya duba nan, ya duba nan, ya duba kuma abubuwan da ba abin da za su kare shi duniya shi da lahirar shi. Diba da mutane za su yi karece karece su yada, ba amfanin komi, ba na duniya ba na lahira. To an shagaltar da mutane abubuwan da wannan abubuwa sai su mantar da kai karatun Alkur'ani, su mantar da kai muhimmin abin da yake kanka kai musulmi. To wannan shine gurin kafirai. Kamar yadda a zamanin da ya gabata, a zamanin Andalus da sauransu, akwai wanda aka turo musamman ya duba ya gani yanayin kafiran, dan sun sani suna kiyaye duk lokacin da musulmi ya kauce makarantar Alkur'ani hadisi, sun sani musulmin na rauni ne, siffa ne kawai na musulunci, amma rauni ne da shi, ta yadda musulmi za su iya cin yaki, za su iya samun galaba a kansu. Suka yi ta mi, suka yi ta jarraba wa'annan musulmi wa'anda suka turo, sai su tambaye shi: "Sun kai matakin da za mu iya yakar su?" Idan suka ce mutane da tsauran akwai sauran riko da addinin, sai ce da sauraka da lokaci bai ba. Amma daga inda aka kai sarakuna na musulmi sun kai suna armo kafirai ko ɗiyan Yahudawa da sauransu, ya zama ta ma'ana yanzu da duniya ce take gabansu, to lokacin sai ya je ce da su: "Yanzu kamar lokaci ya yi wanda idan aka yake su za a ci nasara." Kuma haka aka yi. Suna tsara hutta ne, hanyoyi ne suke bi, ba na shekara ɗaya ko shekara ko da shekara 50, In dai sun san cewa wannan tsarin da suka yi za su cimma nasara, to tabbas hanyar da za su bi kenan domin su halaka musulmi. Yau kuma idan muka duba, za mu ga abin da yake ciki, hatta a tsarin karatun musulunci da karatun duniya. Sai ga mu musulmin da kanmu muna fifita karatun me? Karatun duniya akan na musulunci, karatun duniya akan na musulunci. Ta yadda tsarin yadda su yaran karan kansu a tashe su da wuri, a saya musu kayan da ya dace, kayan tafiya su école ma cikin me? Cikin jaka za a sayi na musamman. Amma in za su zo makaranta, yaro ya zo da dauda, yaro ya zo ba kayan Kur'ani yana da da shi hannu ko a cikin bakan leda. Gashi nan dai abun babu kima, wanda kuma mu ne tushe a gida ba mu nuna musu cewa wannan Alkur'ani yana da kima da daraja ba. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da Yahudawa ko kuma kafirai makiyan addinin musulunci suke yaƙar musulmi da shi. A waye gari gashi ɗanka ne musulmi, ka ce mishi ka zama malam, sai ya ce a'a. Ka za mu shi, ya ce eh. Me yasa? Saboda duka an shawwaha, an lalata, an gurbata fuskar abin ne a zahiri, ta yadda duka ba don kuma dan dai a nakasa musulunci. Tare da cewa wannan addini kuma Allah ya ɗauki alkawalin cewa shi zai daga addini shi, walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Amma mu musulmi akwai gudunmuwa da ya kamata mu bayar wajen ɗaukaka addini. Kowane karni ne Allah ya kaddara za ka yi rayuwa a ciki, sawa a cikin karnukan da suka wuce na alheri, kaga wannan al'amuran suna da sauƙi. Irin zamanin da mu muke ciki wanda abubuwan na da wahala, tarbiyya makaran kanshi wahala ne. Tarbiyya karan kanshi, mutanen da yanzu suna kyamar ya mace saboda tsoron ya ja musu fitina, ya bata musu suna, ya bata ma dangin shi suna, saboda shi ne suke kyamar ya mace. A yau to diya mazan fa, a ce yaronka da ya kai shekara 15 kana tsoron kai ya bi hanyar 'yan shaye-shaye, kai ya bi hanyar 'yan sace-sace. Fitina dai ga ta nan, wanda tarbiyyan karan kanta wani jan aiki ne. In ba ka gama da taimakon Allah da addu'a ba, al'amura ba za su daidaita maka ba. To wannan rayuwa da muke ciki rayuwa ce wanda akwai wahala mai tsanani, khasatan zamanin da muke ciki, saboda yadda kafirai suka lalata tarbiyya ta hanyoyi abubuwan nan da ake gani kamar ci gaba ne na yadawa da kallace-kallace, da wannan ne kuma suke lalata mana tarbiyya. Saboda haka dole sai mun dawo ga addininmu, kamar yadda Sheikh Usaimin yake cewa wannan ƙarshen al'umma ba abin da zai sa su gyaru sai abin da wa'ancan na farko suka gyaru. Sahabban manzo Allah suna raye a Madina, zaka ga mala'ika yayi mai sallama saboda tsoron Allah, saboda bin Allah da manzon Allah, saboda tsarkin zuciya, saboda matsayi a wajen Allah suka samu wannan, kai har aka yi musu albishir da aljanna tun suna raye. Wannan gyaruwa da suka yi da suka samu wannan matsayin, ya ce to ba abin da zai sa wannan al'umma ta ƙarshe masu gyaru sai in suka bi hanya da wa'ancin suka bi, shine karantar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. In dai ba a koma ga can wancan karantarwa ba, to lalle akwai matsala cikin rayuwa. Allah ya ce to su kafirai kullum suna ƙoƙarin mai taimakawa wannan ya bado, wannan ya bado, ba don kawai dan dai su kawo cikas ga tahiyar addinin musulunci. Kuma an san irin abubuwan da suke ta aikata. Za ga mutum kafiri ne amma ya ɗaukan makan shi tsawon kowane wata ne, kowane shekara ne a dinga yankewa kaza cikin dukiyar shi. Ya san da cewa za a je a yada kafirci ne ko a yada shirka ne ko kuma a kirkiro abubuwan da zai lalata me, zai lalata tunanin musulmi. Na taɓa kawo wani misali cewa daga cikin masu wasar ƙwallon kafa akwai wannan musulmi sun jarrabu da son shi, har wata aka ce da shi wai da ka san irin son nan musulmi suke mai, yace inda na san in na yi balo na yi suna musulmi za su ne ce da ban yi ba, saboda ƙiyayya da yake a musulunci. Amma mu yau dai ba mu musulmi ma ne zai je ya so kayan da aka rubuta sunayen shi ya zo ya saida miliyan musulmi. Ka nuna izza mana, ka nuna kishin musuluncin ka mana. Shi da ya furta irin wannan kalma, inda a ce kayan shi guda da zaka kawo a saida shi miliyan 1, kai kuma saboda kishin musulunci sai ka ce me? Ka ce ba na buƙatar shi, wannan ribar nashi. Haka ɗaya kuma daga cikinsu, ba sai na ambaci sunayensu ba, shi ma wanda ya yi fice sosai, ya yi kuɗi wajen wasar ƙwallon kafa, yanzu da ya dukiya sai ya mai sai ya ware waɗansu makudan kuɗi ya ba Yahudawa, ya ce wannan Taimako na ne akan yakar Falastinawa musulmi. Musulmi ne ma za ka same shi wanda shi bai san ciwon kanshi ba, har azumi zai yi don wannan kafiri ya samu nasara. Wani ya yi azumi, wani ya yi sadaka, wani ya hana idon shi barci, ya tashi ƙarfe 3 na dare da sauransu. Su kuma suna kyamar ka. Allah ya riƙe ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa ba wuri ɗaya ba wuri ba, ba sa son mu, ba sa son mu. Allah ya ce kafirai ba su son mu, ba su nuna mana ƙauna. Ashe mu ma ya kamata musulmi shiga taitayin mu, mu yi abin da ya dace wanda zai zamanto ci gaban addini mu ne, wanda zai zamanto izza ne ga musulunci. Amma irin wannan rayuwa da ake ciki yau, zaka sar da samari ne zai iya kilga maka sunayen 'yan ƙwallo, har ma da wanda suka yi ritaya zai iya kilga maka guda 100. Amma da za ka tambaye shi al-mubashshiruna bil janna, sahabban da aka yi ma albishir da aljanna guda 10, ba zai iya zana masu ba. Wannan wani irin ci baya ne? Kaga sun yaƙi kwakwalen yaranmu ta hanyar ne wa'annan sahabbai babu wani abin daraja wanda ba dole sai ka san su ba. Ga wanda suke zamani wanda ya kamata ka san su. To duka wannan daga cikin abubuwan da Turawa suke ƙoƙarin, ko kuma Yahudawa ko maƙiyan addini Allah suke ƙoƙarin cusawa cikin kwakwalenmu, mu dinga gani abin da kima, abin da yake da kima na asali na addini mu sai ga muna yarda shi.